Kamar yadda masu kallo da saurare suke yi, a yau ne mai girma shugaban hukumar tace fina-finai ɗab'i ta jihar Kano, Alhaji Abba Almustapha, zai gabatar da jawabi dangane da operation ɗin da hukumar tace fina-finai ta gudanar akan masu maganin gargajiya, biyo bayan kiraye-kirayen da al'umma suke yi akan wannan masu sana'ar. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga mai girma executive secretary zai yi cikakken jawabi.
To, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum al'ummar jihar Kano. A yau Allah ya ba mu nasara, mun kamo masu irin sana'ar sai da maganinnika na gargajiya, amma kuma masu yi da tallan batsa, musamman kuma yadda suke amfani da hotunan batsa da hotunan da ba su dace ba wajen tallata maganinsu. Kuma tabbas wannan hukuma, mun faɗa bacin wata hira da ne a wata kafar yaɗa labarai ta rediyo, na samu ƙorafe-ƙorafen jama'a gari cewar wannan abin yana addaba su kuma sun rasa yadda za su yi maganin abin. To, alhamdulillah, hukuma ta ƙara fita ta fara aikin ta. Dama aiki muke yi ba ji ba gani. Kuma kamar yadda kuke gani yanzu, ga su nan a zube, kuna ganin mun kama manyan dilolin da ma muke nema masu kawo mana wannan abubuwan da al'ummar jihar Kano ba sa so suke shigo mana da su cikin gari. Yau Allah ya ba mu nasara mun cafke su, musamman wani dila da muka samu, Abdulrahman Doro. Duk inda muka je cikin gari muka kama masu irin wannan sana'ar, masu tallan batsan da kuma maganinnika ta hanyar hotunan batsa da bidiyon batsa, za su ce a gurinsa ma suke saya. Yau mun samu pieces ya kai 100,000 na wa'annan, kuna gani da idonku. Kuma at least ba a jihar Kano ake zuwa ake cuta, jihar Kano ake zuwa ake gurɓata al'ummar cikinta, wanda hakan mun faɗa wannan hukuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta miƙa su kotu domin su girbi abin da suka shuka. Kuma wannan zai zama izina ga duk wanda yake tunanin cewar zai iya shigowa cikin birnin Kano ya yi irin wannan haramtacciyar sana'ar a cikinta, ya sani cewar babu wannan ƙofar. Kuma idonmu yana kai, kamar yadda Bature yake cewa eagle eyed, idonmu yana kai duk inda yake a cikin loko ko saƙo. Wannan hukumar za ta bibiya kuma za ta kamo shi kuma za ta gurfanar da shi gaban kuliya domin girbar abin da suka shuka. Wa aka ce zaman lafiya ya fi zama.
To, mai girma executive secretary, akwai maganganu da mutane suke na cewa wai me ita hurumi na wannan hukumar tace fina-finai da maganin gargajiya?
Eh, a hurumin da wannan hukuma take da shi shine ita wannan hukuma babu ruwanta da maganinnikan da ke ciki da yadda ka sarrafa shi, dan akwai hukumomi da suke lura da wannan, irin su NAFDAC, irin su SON da sauransu. Mu abin da muke duba shine tarbiyyar shi kansa maganin, yaya kake tallansa, kuma da wani irin hotuna kake amfani. Ka zo ka sai da maganinka, ai ingancin maganinka zai sa a yi ta bibiyar ka. Yau kowa yake ciwon kai ya san wani irin magani zai nema, amma babu yadda za ka ce sai ka sai amfani da hotuna da videos na batsa wanda zai zamo cewar ɓatanci ne ga addininmu, ɓatanci ne ga al'adarmu da kuma harshenmu, yarenmu kenan. Mu abin da muke duba shine ya ka tallata abinka. Idan abin maganinka mai inganci ne, ba sai ka saka masa hotunan batsa ba. Yanzu kalli hotunan da bai kamata a ce an gansu ba, bai kamata a ce 'ya'yanmu, iyayenmu, ƙannenmu, yayyenmu, matayenmu duk sun ga irin wa'annan hotunan ba, wanda ɓata tarbiyya ne kuma yaɗa fasadi ne. Ina ganin cewar ba za mu ƙasa a gwiwa ba, kuma ba za mu ƙara sake na cewar mu bar irin wa'annan zo su ci gaba da cin kasuwarsu a jihar Kano ba. Ga list ɗinsu nan, a yanzu mun samu manyan diloli har guda biyar, ga su nan har guda biyar, har guda biyar. Kuma na san gobe gobe za ku ji su a kotu, insha Allah.
To, mai girma executive secretary, yanzu wayannan tarin maganinnika da aka kama da sauran ayyuka da hukumar take makamancin irin wannan, daga ƙarshe me za ku yi? Belin su za ku ba da ko kuma a wani mataki za ku ɗauka?
Eh, to za mu matakin yadda doka ta ce. Za mu je kotu da farko, kotu za ta sahale mana cewar a zo a ƙona su a bainar jama'a, kuma za mu gayyaci da gwamnati, musamman gwamnan jihar Kano da kuma traditional ruler kamar sarki, sannan kuma da wasu manya-manyan, tunda ka san hukuma ce wadda take da ta'ammali da malamai, manyan malamai, domin su zo su gane wa idansu irin ƙoƙarin da hukuma take yi, musamman wannan ɗan nasu yake yi, ganin cewar an kawar da duk wasu abubuwan da bai dace A ce al'ummar jihar Kano sun kalla ba ko kuma sun ji shi.
Masha.